To, Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kaman idan ban manta ba, muna a cikin karatunmu na Sahihul Bukhari, muna cikin Kitabul Hajji, mun karanta hadisi ɗaya a cikin babu tawafil qarin. Ko? Mun yi ɗan bayanin shi kaɗan haka. Za mu tashi a hadisi na biyu. Da yake ma dai hadisin ya gabata a baya, so ba da daruran ƙara maimaita shi. Sai dai a nan kawai al-Imamul Bukhari ya kawo shi ne a matsalan kirani, wato shigar da hajji cikin umra, mutumin da da ya niyyan yin tamattu'i sai ya shigar da hajji, ko kuma ya niyyan yin hajji, ko da yake akwai saɓani a na biyun, wasu na ganin bai halatta ba, wato in mutum ya riga ya ɗauko hajji da niyyar ifradi ba zai iya shigar da umra cikinsa ba, amma ya ɗauko umra na tamattu'i zai iya shigar da hajji da niyyan wato ya mai da shi kiran. Amma dai wannan dai ba magana ce ta saɓani dai, asalin shi dai shine mutum ya yi hajji, ya haɗa hajji da umra a cikin ibada ɗaya. To sannan kuma ɗawafi nawa zai yi? Ko da yake wa tafu tawafan wahidan ɗin nan, wasu sun tafi akan cewa ana nufin sa'ayi ne, saboda kamar yadda muka sani dai sa'ayi ne ake yin ɗaya, amma shi ɗawafi dai dama babu wani saɓani cewa mutum zai yi tawaful qudumi, zai kuma yi tawaful ifada, wanda shine tawafin ibadan ko? To tawafan wahidan ana nufin tawaful ifada, watan da hajjin da umran duka zai musu ɗawafi ɗaya. Wasu kuma suka ce a'a, ana nufin sa'ayi ne, watan sa'ayi zai yi guda ɗaya, amma ɗawafi yana nan zai yi ɗawafinsa guda biyu. Sai ke ana kiran ɗawafi, ana kiran sa'ayi ma ɗawafi, ya zo a hadisai da dama da wannan lafazin. حدثنا يعقوب بن إبراهيم حدثنا ابن علية عن أيوب عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما دخل ابنه عبد الله بن عبد الله وظهره في الدار فقال: إني لا آمن أن يكون العام بين الناس قتال فيصدوك عن البيت فلو أقمت. فقال: قد خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فحال كفار قريش بينه وبين البيت، فإن حيل بيني وبينه أفعل كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. ثم قال: أشهدكم أني قد أوجبت مع عمرتي حجا. قال: ثم قدم فطاف لهما طوافا واحدا. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Nafi' Maula Abdullahi Ibn Umar, cewa Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ɗansa mai suna Abdullahi ya shigo ya same shi, ya riga ya yi niyya ya juya wa gidansa baya, wato ya riga ya yi niyya yana shirin fitowa daga gida zai tafi a ibadan hajji.
Kaman ƙila yayi niyan tamattu'i kenan. Sai shi Abdullahi yake cewa wallahi ban aminta cewa ba dole ba ne ya zama ba a yaƙi bana ba a Makka. Saboda kamar yadda muka sani, Abdullahi ibn Zubair, Allah ya ƙara musu yarda, ya ƙi amincewa da daular Banu Umayya. An masa mubaya'a a matsayin Amirul Mu'minin, shi ma sarkin musulmi. Don haka a Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, wato gwamnan Banu Umayya a Iraq, da umarnin sarkin musulman Banu Umayya ɗin a wannan lokacin, Abdulmalik ibn Marwan, ya ƙullo shirin yaƙi ga Abdullahi ibn Zubair, ya shigo ya yaƙi Abdullahi ibn Zubair a garin Makka. To kuma dai abin da ya faru ya faru. To ya zo har garin Makka, har Abdullahi ibn Zubair ɗin yana i'tisami da ɗakin Ka'aba, ya duk da haka sai da ya shahadantar da shi yana rungume da ɗakin Ka'aba. Kissa ce dai sananniya. Muhimmin abu dai, mahallu shahid a nan, shi ne shi ɗan Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masu yarda, ya yi ƙoƙarin ya dakatar da mahaifinsa daga tafiya aikin hajji saboda tsoron fitina, kada ya je a hana shi shiga saboda ana yaƙi, a hana yin aikin hajjin ma. Shi ne ya ce ba na amintan cewa ba za a yi yaƙi ba bana. Fa yasudduka anil bait, sai su hana ka shiga ka samu ka yi hajji. Falau aqamta, ya ce da ka zauna ka haƙura ka fasa tafiya. Faqal, sai ya ce shi sayyidina Abdullahi Ibn Umar kenan, kar kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa hala kufaru Quraish bainahu wa bainal bait. To ya ce ai in ma dai na fita din, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da niyyan hajji ko da niyyan umra, kafiran Quraish suka shiga tsakaninsa da ɗakin Ka'aba, ba su bari ya shiga ba. Fa in hila baini wa bainahu af'al kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace idan an shiga tsakanina da ɗakin an hana ni shiga, shikenan sai in yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi. Dama ga nan Allah subhanahu wataala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ai dama kuna da abin koyi mai kyau a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumma qala, ya kuma ce ushidukum anni qad awjabtu ma'a umrati hajjan. Ina shaida muku, ina son ku shaida cewa na shigar da hajji cikin umrata, wato na koma zan yi kiran kenan, ko labbaika hajjatan fi umratin ko hajjatan wa umratan. Na shigar da hajji ciki, saboda haka hajji na ya koma kirani daga wanda ni niyya kila a farko tamattu'i. Thumma qala thumma qadima fa tafa lahumu tawafan wahidan. Sannan ya zo, da ya zo sai ya masu ɗawafi ɗaya, duk da gashi ya ce zai haɗa umra da hajji kirani ne, amma kuma ɗawafi ɗaya yayi ba ɗawafi biyu ba, wato bai wa umra ɗawafinta daban, hajji ɗawafinta daban ba. Kamar yadda dai muka faɗi, tawafan wahidan baya nufin cewa mutum in yayi tawaful qudumi shikenan ba zai tawaful ifada ba, ko ba haka ba? Ko da yake malaman Malikiya suna cewa idan mutum ya haka a bisa jahilci hajjinsa ta yi. In yayi tawaful qudumi bai sani ba, bai san cewa tawaful ifada rukuni ne daga rukunan hajji ba, sai ko wajibi ne ko farilla ne. To da yake ka san kalman malaman Ahnaf su suke cewa farilla ne. Idan ya zo da wannan, ko da yake su kuma a wajen su duk da haka suna cewa farilla ne, amma kuma suna tafiya akan cewa wajibi ne mutum ya yi ɗawafi biyu, sa'ayi biyu. Su a wajensu idan kana kirani sai ka yi sa'ayi sau biyu, wato sai ka yi umra mustaqillatan, in ka zo ka yi ɗawaful qudumi za ka yi a matsayin ɗawafin umra kenan, za ka yi sa'ayi kuma sai ka ci gaba da zama a cikin ihraminka, sannan kuma bayan tawaful ifada ka ƙara yin sa'ayi. To amma kamar yadda muka sani a asali a hajjatul qiran sa'ayi ɗaya, sawa'un an yi shi tare da tawaful qudum ko an yi shi bayan tawaful ifada, ya wadatar daga maimaitawa. Ina fatan mun fahimta. A wannan shine wato a ƙaulin jamhur, sa'ayi ɗaya shine suke nufi da tafa lahuma tawafan wahidan. Wasu suka ce a'a, ana nufin dai tawafan wahidan din kawai tawafi ɗaya yayi. Kamar yadda wasu malamai suke cewa waɗannan nusus ɗin duka suna taimakawa cewa idan mutum ya ɗawafi ɗaya, ɗawafin ɗakin Ka'aba ɗin ya wadatar, ba sa'ayi ba. To amma dai gaskiya da yawa sun tafi akan cewa tafa lahuma tawafan wahidan ana nufin sa'ayi ne, watan yayi sa'ayi ɗaya a Safa da Marwa, tunda dai mun sani ɗawafi kam lallai ɗawafi biyu ake. Tawaful qudumi yana nan, illa dai shi ba farali ba ne, sai kuma tawaful ifada, shi kuma wannan shine rukuni a cikin aikin haji. حدثنا قتيبة حدثنا الليث عن نافع أن ابن عمر رضي الله عنهما أراد الحج عام نزل الحجاج بابن الزبير، فقيل له: إن الناس كائن بينهم قتال وإنا نخاف أن يصدوك، فقال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، إذا أصنع كما صنع رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني أشهدكم أني قد أوجبت عمرة. ثم خرج حتى إذا كان بظاهر البيداء قال: ما شأن الحج والعمرة إلا واحد، أشهدكم أني قد أوجبت حجا مع عمرتي، وأهدى هديا اشتراه بقديد، ولم يزد على ذلك، فلم ينحر ولم يحل من شيء حرم منه، ولم يحلق ولم يقصر حتى كان يوم النحر، فنحر وحلق ورأى أن قد قضى طواف الحج والعمرة بطوافه الأول. قال ابن عمر رضي الله عنهما: كذلك فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. To, wani hadisin ga yanan da isnadin shi, cewa Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda, a lokacin da ya zo aikin hajji, shekaran da Hajjaj ya zo ma Ibn Zubair, an ce masa mutane fa za su yi yaƙi, a nan an ɓoye wanda ya faɗa masa, ko muna tsoron su tsare ka su hana ka shiga. Sai ce, a to ai muna da kyakkyawan abin koyi cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya faru da shi amal Hudaybiya. Idan asna'a kama sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inni ushidukum anni qad awjabtu umratan, ina shaida muku cewa na riga na yi niyyan umra. Thumma kharaja hatta idza kana bi zahiril baida, har ya kai baida, wani wadi ne a kusa da isa Makka. Qala: ma sha'anul hajji wal umrati illa wahidun, ushidukum anni qad awjabtu hajjan ma'a umrati. Yace to ina shaida muku ko ina son ku shaida cewa na shigar da hajji cikin umrana, watan na koma zan yi kirani daga tamattu'in da na yi niyya a farko. Mun dai riga mun san bambancin tamattu'i da kiran. Wa ahda hadiyan ishtarahu bi Qudaydin, sannan kuma wato ya ɗauki hadaya wanda ya saye shi a Qudayd. Walam yazid ala dhalika, sai ya zauna a haka, falam yanhar, wato bai zubar da jinin hadayansa ba, walam yahilla min shay'in haruma minhu, kuma bai halattu daga wani abu daga cikin abubuwan da suka haramta gare shi a ba, walam yahliq, bai aske gashinsa ba, walam yuqassir, bai kuma rage ba, wato bai aski ba, bai rage ba.
Hatta kana yawmun nahar, har ranan nahar, wato ranan 10 ga watan Zulhijja kenan. Fa nahara wa halaka, to sannan yayi yanka kuma sannan yayi aski. Wa ra'a an qad qada tawaf al-hajj wal umrati bi tawafihi al-awwal, sannan kuma yaga cewa dawafin da yayi na farko ya wadatar da shi akan dawafin hajji da umra. Wato kaga ɗawafin da yayi kafin ifada kenan, zahirin maganan yake nunawa. Ko da yake dai malamai gaba ɗaya sun tafi akan cewa a tawaful ifada ɗin ake nufi, ko sa'ayi ake nufi ba tawafi ba, domin abin da yasa ake maimaita wannan saboda an sani tawaful ifada wajibi ne bayan dawowa daga Arafa, ko a mutum ba ma zai yi tahallul ba gaba ɗaya sai bayan tawaful ifada, duk da zai yi at-tahallulul asghar, zai iya cire ihraminsa, zai iya yanke farcensa, zai iya aske gashinsa, zai iya sanya turare, amma ba zai zo wa iyali ba har sai bayan a tawaful ifada. قال ابن عمر رضي الله عنهما كذلك فعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا عبد الله بن عمر Allah ya ƙara masa yarda, bayan yayi haka ya ce haka manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi. A babu tawafi ala wudu'i. Mun sani shi ma wannan dai akwai saɓani tsakanin malaman Hijaz da na Kufa da na Iraq. Wato malaman Hijaz sanannu dai su Imamu Malik kenan, da malaman Iraq a Ahnaf, su a wajensu alola ba sharaɗi ba ne, istidaman alola ba sharaɗi ba ne na ɗawafi. Wato ko da ba alola mutum ya yi ɗawafi ta yi, ko da bai yi alola, ko da alolan shi ta karye ya yi ɗawafi ta yi. Ko da yake wasu da yawa ma bayan su yanzu sun tafi zuwa ga wannan ƙaulin, amma dai ƙaulin jamhurin malamai ɗawafi kamar sallah ne. Saboda haka illa kawai ɗawafi ya halatta magana, amma dawwaman tsarki sharaɗi ne, haka kuma dawwamansa sharaɗi ne ga wanda yake a ɗawafi. حدثنا أحمد بن عيسى حدثنا ابن وهب قال أخبرني عمرو بن الحارث عن محمد بن عبد الرحمن بن نوفل القرشي أنه سأل عروة بن الزبير فقال، واتن شي عروة بن الزبير ɗin kenan ya ce، قد حج النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرتني عائشة رضي الله عنها أنه أول شيء بدأ به حين قدم أنه توضأ ثم طاف بالبيت ثم لم تكن عمرة، ثم حج أبو بكر رضي الله عنه فكان أول شيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة، ثم عمر رضي الله عنه مثل ذلك، ثم حج عثمان رضي الله عنه فرأيته أول شيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة، ثم معاوية وعبد الله بن عمر، ثم حججت مع أبي الزبير بن العوام فكان أول شيء بدأ به الطواف بالبيت ثم لم تكن عمرة، ثم رأيت المهاجرين والأنصار يفعلون ذلك ثم لم تكن عمرة، ثم آخر من رأيت فعل ذلك ابن عمر ثم لم ينقضها عمرة، وهذا ابن عمر عندهم فلا يسألونه ولا أحد ممن مضى، ما كانوا يبدأون بشيء حتى يضعوا أقدامهم من الطواف بالبيت ثم لا يحلون. وقد رأيت أمي وخالتي حين تقدمان لا تبتدئان بشيء أول من البيت تطوفان به ثم لا تحلان. Wato dai a wannan hadisin a Sayyidina Urwatu ibn Zubair yana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duka waɗanda ya faɗa a ibadan da suka yi, hajjin da suka yi, kiran ne. Wato dama dai kowa ya san ba tamattu'i suka yi ba, ko kuma ifrat.
To, ga yanan da isnadin shi, ya ce an tambayi Urwatu ibn Zubair, ko kuma shi Abdurrahman ibn Nawfal ya tambayi Urwatu ibn Zubair. Sai ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah, kaga a nan hadisin da na Aisha, fa akhbaratni Aishatu. To daidai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama marfu'i ne. Amma kisan da ya bayar, wato wannan malamai suna ba da misali da shi a hadisi ɗaya da zai zama a sashin isnadin shi marfu'i, sashin isnadin shi mursali ko kuma munqati, mursal bi ta'bir al-fiqhi. Wato in ka lura ya ce Nana Aisha ta faɗa masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Kaga wannan isnadi muttasil. Amma thumma hajja Abubakar thumma hajja Umar, bai ce Nana Aisha ta faɗa masa ba. To kuma shi bai ga hajjin Sayyidina Abubakar da Umar ba. Saboda kaga a wannan wajen hadisin ya zama akwai inqita kenan. Akwai wanda ya faɗa masa Sayyidina Abubakar da Umar yayi, ko waɗanda suka faɗa masa, amma bai faɗe su a cikin isnadin ba. Baya nufin ya raunana hadisi. Ya ce Nana Aisha baffarsa kenan, guggon shi kenan, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama farkon abin da yayi shine yayi alola, thumma tafa bil baiti. Shine mahallu shahid din cewa ana yin tawafi da alola. To kuma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum. Malamai suka ce wannan baya nufin hujja na cewa dole a yi alola kafin a yi dawafi. Wannan zahirin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sannan yayi, dan zai yiwu yayi ne a babin nudba, ba a babin hukuntawa ba. To amma wancan hadisin na ita na Aisha lokacin da ba ta da tsarki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta yi kulla shay'in ghaira Allah tatufi bil baiti, ki aikata komai amma kada ki dawafi da ɗaki. To wannan aktharu ashaddu dilalatan, wato yafi nuni zuwa ga wajabcin tsarki a lokacin ɗawafi da ɗakin Ka'aba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ɗawafi da ɗakin Ka'aba, sannan kuma bai yi tahallul ba. Shine ma'anan thumma lam takun umratan. Bai yi tahallul ya koma cikin tufafinsa ya ci gaba da rayuwa irin na sauran mutane. Da haka ne da abin da zai yi kenan. Wato yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tamattu'i yayi ba kawai kenan. To amma kaga wasu sun tafi akan kaddamar da tamattu'i kamar yadda muka faɗi, kamar malaman Hanabila ko, saboda hadisin da zan dawo da abin da ya wuce da na yi tamattu'in ne ma, saboda sauƙin da yake cikinsa. ثم لم تكن umratun ثم حج أبو بكر, sannan sayyidina Abubakar ma yayi. Kana awwala shay'in ba da bihi tawaf bil bait, shi ma yana zuwa dawafi ya fara. Thumma lam takun umra. Thumma Umar, shi ma Sayyidina Umar haka yayi. Thumma hajja Uthman, shi ma Sayyidina Usman yayi. Yace fara aituhu, wato duk da yana da yaranta amma ya gani wannan da idonsa. Amma dai kowa ya san yana da ƙananan shekaru ƙwarai a lokacin Sayyidina Umar. Awwalu shay'in ba da bihi tawaf bil bait thumma lam takun umra, shi ma farkon abin da ya fara dawafi ya fara yi, sannan kuma bai tahallul daga wannan dawafin ya ce daga baya zai ɗauki umra, zai ɗauki hajji a matsayin mutamatti ba. Sannan ya ga Muawiya kuma su ce ga Abdullahi Ibn Umar nan, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce shi ma duk yayi sun yi haka. Ya ce sannan na yi hajji tare da babana Az-Zubair ibn al-Awwam, shi ma kuma farkon abin da ya fara ya yi ɗawafi ne da ɗakin Ka'aba, thumma lam takun umra, sannan kuma bai yi umra ba. Thumma ra'aytul muhajirin, watan bai maida ta umra ya jira kuma lokacin hajji yayi sabunta hajji ba. Thumma ra'aytul muhajirin wal ansar yaf'aluna dhalika thumma lam takun umra. Sannan na ga al muhajirun wal ansar, watan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, muhajirun da ansar duka waɗanda na gani abin da suke yi kenan. Watan dai mafi yawan sahabbai da muhajirai da ansar abin da yake nunawa ba tamattu'i suke yi ba. Yawanci tamattu wato yana zama ibada ne na mutumin da ya iso Madina a Makka a lokaci yana da lokaci mai tsawo. Amma duk wani mutumin da ya iso Madina dama lokaci ya yi irhaƙinsa. Misali ya iso Makka, afwan ba Madina ba, ya iso Makka 5 ga wata ko 6 ga wata ko ma 4 ga watan Zulhijja. Kaga wannan lokaci ya riga ya ƙure masa. Amma da yawa daga wanda suke isa da wuri, suke isa a cikin Zulqa'ada, suna da lokaci mai tsawo. Dalilin haka yawanci su suke yin tamattu'i. To.
To amma da yake wancan tafiyan tafiya ce da ake shiryo ta, ana lissafe kowane zango da yaushe za a isa. So galiban lokacin da suke isa ɗin ba buƙatan su ce za su yi tahalluli kuma su jira ranar yawmut tarwiya su fita, su ƙara ɗaukan ihrami su ƙara fita. Don haka kawai suke haɗawa gaba ɗaya a matsayin kirani ko ifrat. ثم آخر من رأيت فعل ذلك ابن عمر. Yace sayyidina Abdullahi Ibn Umar shine ƙarshen wanda na ga ya aikata haka. Da kuma ka san dama shi sayyidina Abdullahi Ibn Umar yana da wannan tsarin nasa na bibiyan aikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wato ban san in ce wato dai ƙoƙarin bibiyan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, musamman ma a wajen aikin haji ɗin nan. Zaka ga duk wani abu da ya san shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma baka san ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba, kawai in ka ga yanda sayyidina Abdullahi Ibn Umar yayi zaka iya cewa to haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Yace wa hadha Ibn Umar indahum fala yasaluna. Yace ga kuma sayyidina Abdullahi Ibn Umar, Allah ya tsawaita rayuwar shi, yana raye a cikin su, me yasa ba za su tambaye shi su ji yaya hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba? Wala ahadun mimman madha, kuma ba su tambayan kowa daga cikin wanda suka gabata. Ma kanu yabda'una bi shay'in hatta yadau aqdamahum min at-tawaf bil bait. Yace ba su fara komai, domin yana cikin sunna farkon abin da mutum zai yi in ya zo ya zama farkon alkawarinsa da Makka ɗakin Ka'aba, haka kuma ƙarshen ma ahad ɗinsa da Makka ɗakin Ka'aba, watan ƙarshen abin da zai yi shi ma tawaful wada. In yayi tawaful wada shi kenan yayi sallama da garin Makka, sai ya zama sai barin gari kuma. Haka kuma farkon abin da zai yi yana zuwa ya zama wannan tawafin. Summa la yahillun, sannan kuma sun yi tawafin nan ba su tahallul, wato dai ba tamattu'i suka yi ba kawai shine magana. Wa kad ra'aitu ummi wa khalati, ya ce na ga mahaifiyata Sayyidatuna Asma' kenan, a bintu Abi Bakrin, Allah ya kara mata yarda. Wa na ga yar uwar guggota, uwar mahaifiyata Sayyidatuna Aisha kenan, Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Yace hina taqdimani la tabtadi'ani bi shay'in awwala min albayt, idan suka zo ba su farawa da komai kafin dawafi da ɗakin Ka'aba. Tatufani bihi thumma la tahilla, suna farawa da dawafi sannan kuma ba su tahallul, watan dai su ma irin wancan hajjin suke yi na kirani ko ifrat. Waqad akhbaratni ummi, to amma mamata ta bani labari annaha ahallat hiya wa ukhtuha wa Zubair, ya ce tayi sun yi ihlali, wato sun shigo da niyan umra ko hajji da umra, da ita da ‘yar uwarta Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, da mai gidanta ishi, watan baban shi Sayyidina Az-Zubair ibn al-Awwam, wa fulanun wa fulan, da wane da wane waɗanda bai ambata ba, sun yi ta niyyan umra, watan sun taɓa yin tamattu'in kenan. Sun bani labari, ni dai ban gani ba, amma sun bani labarin sun yi. Falamma masahur rukna hallu, watan bayan sun gama dawafi sun gama sa'ayi, duk da ya ce masahur rukna a nan yana nufin kamar suna gama dawafi kenan suka shafa ar-ruknu, a ruknul hajri, al-hajarul aswad, suna kammala dawafi sun yi tahallul. Amma abin da ake nufi dai suna kammala dawafi suka yi sa'ayi, wato sun kammala umra kenan sai suka yi tahallul. Wallahu alam. Wato sun bashi labari sun taɓa yin tamattu'in kenan. Babu wujubi safa wal marwati wa ju'ila min sha'airillah. Wato wannan babin yana magana akan wajabcin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, da kuma cewa shi ma Safa da Marwa an sa shi cikin alamoma na Allah subhanahu wa ta'ala. Wata an ce alamoma, watan abubuwan da suke da girma suke tunawa bawa Allah. Shi ne abin da ake nufi, abubuwa masu girma waɗanda addini ya girmama ya sanya su zama wasu alamoma wanda bawa za su kusantar da shi da Allah, za su tuna ma bawa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ainihin shi'ar, idan aka ce shi'ar shine kaman ka ce babban riga. Ainihin shi'ar ma'anan shi kenan. Wato abin da ɗan adam yake bayyanawa a fili. In an gani za a ce, kamar yanzu misali in ka kalli jami'an tsaro, in ka kalli jami'an tsaro, ba 'yan sanda, sojoji, civil defense, kowanne yana da kalan uniform ɗinsa ba, to wannan kalan uniform ɗin shine shi'ar. Wato abin da in an gan shi an san wannan wane ne, ko ba haka ba, shine ake kira shi'ar. Akwai ta ciki kuma wanda ake sawa a ciki, ita kuma take bin jiki, ana kiranta dithar. To Allah subhanahu wataala yana da sha'air wanda da an gansu za a tuna Allah subhanahu wataala. To Safa da Marwa, kamar yadda muka sani, a Allah subhanahu wataala bai ambace su ba a maganan ɗawafi na farko, sai ya ambaci kawai ɗakin Ka'aba, wal yatawafu bil baitil atiq. To saboda haka sai da yawa suke ganin cewa ai Safa da Marwa ba za a yi masu, ba za a yi komai a cikin su ba, ba za a yi sa'ayi ba. Musamman kuma Safa da Marwan nan da asalinsu wurare ne waɗanda akwai gumaka a kansu. Akwai gumaka. Safa akwai gunkin Isaf a kan shi, Marwa akwai gunkin Na'ila a kansa, wanda yake akwai maganganu da yawa da aka yi akan waɗannan gumakan. To a dalilin haka sai wasu suke ganin cewa suna ƙyaman a ce sun je sun yi sa'ayi a wancan wurin waɗancan gumakan ko inda ke da waɗancan gumakan, ko da yake a lokacin ba gumakan, to amma dai sun shahara da cewa wurin waɗannan gumakan, wato a jahiliya kafin musulunci. To har Allah subhanahu wataala ya zo ya gaya wa mu'minai cewa su ma daga cikin sha'airullah ne, za a yi ɗawafi a kansu, wato za a yi sa'ayi kenan. حدثنا أبو اليمان أخبرنا شعيب عن الزهري قال عروة: سألت عائشة رضي الله عنها فقلت لها: أرأيت قول الله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، فوالله ما على أحد جناح ألا يطوف بالصفا والمروة. قالت: بئس ما قلت يا ابن أختي، إن هذه لو كانت كما أولتها عليه كانت لا جناح عليه ألا يتطوف بهما، ولكنها أنزلت في الأنصار، كانوا قبل أن يسلموا يحلون لمناة الطاغية التي كانوا يعبدونها عند المشلل، فكان من أهل يتحرج أن يطوف بالصفا والمروة، فلما أسلموا سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك، قالوا: يا رسول الله، إنا كنا نتحرج أن نطوف بين الصفا والمروة، فأنزل الله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، الآية. قالت عائشة رضي الله عنها: وقد سن رسول الله صلى الله عليه وسلم الطواف بينهما، فليس لأحد أن يترك الطواف بينهما. ثم أخبرت أبا بكر بن عبد الرحمن فقال: إن هذا لعلم ما كنت سمعته، ولقد سمعت رجالا من أهل العلم يذكرون أن الناس إلا من ذكرت عائشة ممن كان يحل بمناة كانوا يطوفون كلهم بالصفا والمروة، فلما ذكر الله تعالى الطواف بالبيت ولم يذكر الصفا والمروة في القرآن قالوا: يا رسول الله، كنا نطوف صلى الله عليه وسلم، كنا نطوف بالصفا والمروة، وإن الله أنزل الطواف بالبيت فلم يذكر الصفا، فهل علينا من حرج أن نطوف بالصفا والمروة؟ فأنزل الله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، الآية. قال أبو بكر: فأسمع هذه الآية نزلت في الفريقين كليهما، في الذين كانوا يتحرجون أن يطوفوا بالجاهلية بالصفا والمروة، والذين يطوفون ثم تحرجوا أن يطوفوا بهما في الإسلام، من أجل أن الله تعالى أمر بالطواف بالبيت ولم يذكر الصفا حتى ذكر ذلك بعدما ذكر الطواف بالبيت. Wato wannan hadisin ga nan da isnadin shi Urwatu ibn Zubair yake cewa na cewa Nana Aisha, shin kina ganin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala? Malamin zo mana. Da Allah wanda yake cikin wancan ɗakin me yake yi? Ya ce wa Nana Aisha, kina ganin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna safa wal marwata min sha'airillahi faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, fa wallahi ma ala ahadin junahun Allah ya tufa bis safa wal marwa. Tace, ya ce, wato shi Urwatu ibn Zubair ya ce wa Nana Aisha, kina ganin faɗin Allah tunda Allah ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah, lallai safa da marwa suna daga cikin ayoyi ko alamomi na Allah subhanahu wataala. Faman hajjal baita aw itamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima, wanda ya hajji ko ya umra ba laifi gare shi idan yayi dawafi da su. To sai ya ce to ai tunda an ce ba laifi gare shi in yayi dawafi, mu kula da wannan siyakin a fahimtan shi, sai ya ce to ai shikenan kuma ba laifi kenan in bai yi ba ma, ko ba haka ba? Tunda an ce fala junaha alaihi an yatawafa, ba laifi in yayi dawafi, to asali ba sai yayi ba kenan, tunda har gashi ma ana cewa ba laifi in an yi, to asali ma rashin yin kenan, ko ba haka ba? Shi a fahimtansa, amma za mu kula da gyaran da ta yi masa, Allah ya kara mata yadda. Ta ce to in dai haka ne ba laifi akan mutum kawai idan ya zama bai yi dawafi da sa'i da Safa da Marwa ba, wato bai yi sa'ayi ba. Qalat bi sama qulta ya ibna ukhti, ce kash, tur da abin da ka faɗa, wato wannan maganar naka ba na ilimi ba ne, ya ɗan ƴar uwata. Da a ce yanda ka faɗa, yanda ka fassara ayan haka ne ma'anan ayan, to da ba haka Allah subhanahu wataala zai faɗa ba, da Allah subhanahu wataala ya ce la junaha alaihi Allah ya tatawwafa bihima, da sai Allah ya ce babu laifi idan bai yi ɗawafi gare su ba. Domin abin da yake faruwa, la junaha alaihi an yatawafa bihima, ba ana nuna cewan babu laifi ba ne, wato shi ya fahimci abin a babu laifi ne, shi kuma aya tana nuna cewan masu ganin cewan, watan akwai wasu wanda suke ganin cewan kamar laifi ne suka yi in sun yi sa'ayi da Safa da Marwa, saboda suna da wani gunkinsu da suke wa niyyan hajji, shi kuma a Safa da Marwa, watan kamar rival ɗin Isafa da Na'ila ne, wannan kafin musulunci kenan, rival ɗin Isafa da Na'ila ne, wani gunkin su ne a Manat, Manat sunan shi ko sunanta gunkiyar. To saboda haka in suka yo niyyan su a wajen Manat, sai su zo sai su riƙa jin damuwa a ce sun zo kuma suna zuwa gaida Isaf da Na'ila a Safa da Marwa. To sai Allah subhanahu wataala ya nuna musu ba haka ba ne. Sannan kuma take cewa ai la junaha alaihi an yatawafa bihi ma, watan shari'a nan ta yi ibaha ne, tana nuna maka ya halatta a yi dawafi. To menene hukuncin dawafin kuma? Sai mu ɗauka daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan mun fahimta. To ce lakinna unzilat fil ansar, ta sauka ne a mutanen Madina domin Aus da Khazraj suna cikin masu bautan wannan gunkin na Manat ɗin a wancan lokacin. Kanu qabla an yuslimu yuhilluna limanata at-taghiya allati kanu ya'budunaha inda al-mushallal. Wato sun kasance suna bautan wannan gunkiyar ita Manat Wacce take wajen Mushallal. Mushallal wato a dukanmu mun san Haimatu Ummi Ma'bad ba, sanannen kissan nan na matar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kailula a haimanta, wacce ta zo da sifofin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kissanta, duk da dai ma'abuta siyar ne suka ambaci kissan a littafansu, amma dai malamai sun karɓi kissan saboda yawan hanyoyin da aka kawo ta a ciki. To daidai wajen gidanta ko wajen haiman nata nan ne wajen da ake ce ma Mushallal. To sai ce to sukan yi ihlali, wato sukan yi kamar su ce sun yi niyya ga wannan Manat din za su je su yi aikin haji. To in suka yi wannan a wajen Manat, sai ya zama suna jin nauyin kuma su zo kuma su je wajen gunkin mutanen Makka Isaf da Na'ila, wanda ɗaya ke kan Safa ɗaya ke kan Marwa. Saboda haka sai ya zama ba su iya zuwa. To shine a kana man ahalla, wanda ya ihlali ga wancan Manat din, ya taharraju an yatufa bis Safa wal Marwa, yana jin nauyin yayi dawafi ga Safa da Marwa saboda gumakan da ke kansu. Falamma aslamu sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dhalika, qalu ya Rasulullah inna kunna nataharraju an natufa baina Safa wal Marwa. Suka ce ya Rasulullah, muna jin nauyin yin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da inna Safa wal Marwa min sha'irillah al-aya. Qalat Aisha wa qad sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawafa bainahuma. Sannan kuma ai abin da kake buƙata shine ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudu anni manasikakum, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta tawafi tsakanin su, watan sa'ayi kenan, kamar yadda muka faɗi ana amfani da kalmar tawafi a matsayin sa'ayi. A falaysa li ahadin an yatruka tawafa bainahuma, saboda haka bai halatta ma wani ya bari da dawan cewan fala junaha ana nufin babu laifi, dan haka kuma mafhumul mukhalafa babu laifi kuma in bai yi ba. Summa akhbartu Abubakar ibn Abdurrahman faqala inna hadha al-ilm, ya ce sai na baiwa Abubakar ibn Abdurrahman labari, ya ce kai, ya ce wannan ilimi ne, wato Nana Aisha tana da zurfi cikin fahimta da fiqhu da zurfin ilimi. Ma kuntu samituhu, ya ce ban taba jin shi ba kafin ita. Yace amma abin da na sani shine mutane da dama wanda malamai da dama daga ma'abuta ilimi suke faɗi, watan banda ita Nana Aisha Allah ya kara mata yarda, ita Nana Aisha ɗaya mace ce cikin maza, wato a babin ilimi da riwaya, kamar yadda muka sani ita ce a hamzatul waslin al-mukthiruna min riwaya, ita ce tsakatsakin a tsakiyan mafi yawan wanda suka fi yawaita riwaya daga cikin watan turaf, watan ilmoma daƙiƙai da malamai ke faɗi. Al-Imam Zahabi ya faɗi wannan ko ya ce mata da suka yi riwaya daga a cikin hadisai, ka san malamai suna tace ashabu sanad ba, maza ko mata, rijalus sanad. Yace to amma babu wata mace ko ɗaya a cikin sahibatul hadith ko ɗaya wacce ta ruwaici hadisi, ba ana magana a tsabakan sahabbai da masu wannan jawazul qantara, ko mace ɗaya cikin wanda suka ruwaici hadisi wacce take mai rauni babu. Duk macen da ta ruwaici hadisi to ingantacciya ce. Ina fata an fahimta. Duk wata mace in dai akwai mace cikin isnadin kaji an ce an wance, to ingantacciya ce wannan wancan ne. Wannan na cikin abin yabawan malamai mata na isnadi. To saboda haka ga wani ilimi daga mace a gefen ilimi daga sauran wannan duka yana nuna mana muhimmancin ilimin mata a addinin musulunci da sauran duk abin da yake tattare da wannan. Laqad sami'tu rijalan min ahli yazkuruna anna nasa illa man zakarat Aisha man kana yuhillu bi Manat. Tace banda waɗanda na Aisha Allah kara mata yarda ta faɗa cewa suna ihlali daga Manat mutanen Ansar, wato mutane musulmai kenan yanzu kuma a nan musulmai bayan zuwan musulunci, kanu yatufuna kulluhum bis Safa wal Marwa, sun kasance suna yin dawafi da Safa da Marwa banda waɗancan dama ba su yi saboda dalilin su na Manat. Falamma zakara Allah ta'ala tawafa bil baiti wa lam yadhkur as-Safa wal Marwa. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya faɗa Alƙur'ani ayi dawafi da ɗakin Ka'aba bai ambaci Safa da Marwa ba. Qalu ya Rasulullah, Sai suka ce, ya Rasulullah, kunna natufu bis safa wal marwa wa inna Allah anzala tawafa bil bait. Mun kasance muna yin tawafi da Safa da Marwa, watan bayan mun yi tawafi da ɗaki ko muna zuwa mu yi da Safa da Marwa. Kuma ga yana Alqur'ani an ambaci tawafi da bait, falam yazkuri safa, kuma Allah bai ambaci Safa da Marwa ba a cikin Alqur'ani. Fa hal alaina min harajin an natawafa bis safa wal marwa? To ko ya halatta, ko za mu iya, ko mun za mu, akwai wani matsala ko wani laifi idan muka yi sa'ayi da Safa da Marwa? Suna ambatan shi da tawafi kamar yadda muka ce. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah subhanahu ta'ala ya saukar masu, wato ko muna laifi ne in muka yi? A'a, ba laifi kuke yi ba in kuka yi. Shine inna safa wal marwata min sha'irillahi faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bi. Qala Abubakar fa asma'u hadhihi al-aya nazalat fil fariqayn kilayhim. Ce to tunda haka ne, ina jin cewa wannan ayan ta sauka akan duka waɗannan mutane biyun ne, da waɗannan wanda suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da waɗancan al'ansar din wanda kafin musulunci suna yin ihlali ga Manat, saboda haka ba su so su zo su yi ga Isafa da Na'ila, suna kishi, suna taya gunkin su kishi. A kilaihima fil ladina kanu yataharrajuna an yatufu fil jahiliyyati bis safa wal marwa, waɗanda suke jin nauyin su yi sa'ayi ga Safa da Marwa a zamanin jahiliya. Summa taharraju an yatufu bihi ma fil islam, sai kuma wannan abin ya ci gaba. Okay, walladhina yatufun, da waɗancan da kuma waɗanda suke yin dawafi, summa taharraju an yatufu bihi ma fil islam min ajli anna Allah ta'ala amara bit tawaf bil bait, sai kuma suka ji kaman ba za su yi dawafi da Safa da Marwa ba, tunda Allah da ya zo Alqur'ani ɗakin Ka'aba kaɗai ya ambata, bai ambaci Safa da Marwa ba. Sai suka ji to ko Safan bai kamata a yi mata a kewaya tan ba ne, ko a je a yi sa'ayi a Safa da Marwa ba ne. Hatta zakara zalika ba'da ma zakara tawaf fil bait, har ayan Qur'ani ya zo shine inna safa wal marwata din, bayan Alqur'ani ya riga ya ambata a baya wal yatawafu bil baitil atiq. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan saboda barin abin da ya rage na lokaci dan tambayoyi. Amma kafin tambayoyin, al'adance akwai an roƙi shekaran jiya mu yi bayani akan, wato mujaz bayani, takaitaccen bayani akan abin da khutba da ta gabata ta yi magana a kai. To a taƙaice dai khutbar, a taƙaice ƙwarai, magana ne akan halin da ake ciki na rayuwa, na tsananin rayuwa. In muna ta magana akan halin da ake ciki na tsananin rayuwar nan, don yanzu na ji an fara mai da abin siyasa, ba wai muna yi ne don nuna kamar laifin wannan gwamnatin. Mu ba ruwanmu, kamar yadda kullum nake faɗi, ni fa ban ma wani gane ma policies na tattalin arziki da me da sauransu. Don haka ba zan iya sa baki in tahlilin abu kaza daidai ne ko abu kaza ba daidai ba ne. Wannan mun bar ma 'yan masana wannan fannin. Amma dai kawai abin da muka sani shine yanzu talaka yana wahala. Kuma wannan wahalan sakamakon wasu ƙararat wanda yake mu ma a baya mun dinga cewa ya kamata a yi wasu daga cikinsu, wasu wato matakai da gwamnati ta ɗauka ne. Mun sani cewa wannan matakan muna fatan su zama matakai ne za su zama alkhairi a gaba ga ƙasarmu. Amma dai mu muhimmin magana kawai, ba tare da tsawaita bayani wane ne ya laifi ko wane ne ya daidai ba, kawai shine talaka yana cikin yanayi mai wahala. Mene ni da kai za mu iya yi don mu taimake shi? Wato mu taimaki kawunan mu ma talakawan ne, mu taimaki kawunan mu domin rage wannan raɗaɗin halin da talakawa suka sami kansu na ƙuncin rayuwa matsananci a wannan lokacin. To, kamar yadda muka sani, addinin musulunci ya zo da hanyoyi da dama, kuma daga cikin abin da zai ba mu sha'awa, addini bai ce sai kana da shi sannan zaka ciyar ba. Bal addini ya gaya mana ƙarara ma kai kanka kana cikin buƙata kake bayarwa shine alaman imani. Wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, ko ala hubbihi, shine alaman imani. Sayyidina Ammar ibn Yasir yana faɗi cewa mutumin da ya haɗa abubuwa guda uku kamar dai su ne rukunnan imani.
Daga ciki ya ce mutumin da yake ciyarwa alhali yana cikin matsanancin buƙata, ko wal infaqu min al iqtar, yana ciyarwa alhali yana cikin matsanancin buƙata, wannan alama ne na cikan imanin mutum. Don haka ‘yan uwa, duk halin da mutum yake ciki akwai waɗanda suka fi shi watan rauni, saboda haka taimako bai tashi a kansa ba, taimako bai tashi a kansa, wajibinsa ne shi ma ya taimaka wa wasu a gwargwado. Ko yaya, ka duba maƙocinka, ka duba makusancinka, kai ma ka isar da taimako gare shi, ko Allah subhanahu wataala ya tausaya mana a dalilin wannan. Sannan gwamnati kuma ta zo da policies wanda za su zama mai na tausayi ga abubuwa wanda za su taimaki talaka, ta su rage mashi wannan raɗaɗin a halin da aka sami kai a ciki mawuyaci ƙwarai da gaske. Sannan kuma aka yi magana akan ihtikar. Ihtikar kamar yadda muka sani shine mutum ya sai abinci ya ɓoye da niyyan sai abincin ya ƙara kuɗi sannan sai ya fito da shi ya saida. Wannan zalunci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahtakiru illa khati, babu wanda yake wannan sai mara zuciya, azzalumi, mai saɓan Allah. Sayyidina Umar yana ruwaitan hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk mutumin da ya ɓoye ma mutane abinci, musulmai, ya ɓoye abinci ya hana su, to Allah subhanahu wataala zai jarabce shi da juzam da iflas, watan da ciwo a zahirin jikinsa, da kuma me iflas? Ai ko da Hausa ma ana cewa iflas ko tsiyacewa, da tsiyacewa. Allah zai jarabce shi da tsiyacewa, ko da a zahiri ka gan shi da kuɗi, tsiyacewa kala kala ne. Don haka haramun ne, laifi ne mai girma ƙwarai da gaske. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci mai yi. Ko da yake kamar yadda muke ta faɗa, in aka ce ihtikar baya nufin mutum ya noma abinci ya aje abinsa a store yana jira sai ya ƙara daraja sannan ya siyar. Wannan ba ihtikar ba ne. Wannan ba ihtikar ba ne. Idan mutum ya noma abin shi babu laifi ya bari. Kamar ma mun yi wannan maganan ko satin da ya gabata ko wani lokaci dai. Ai kaga yawanci in dai zai siyar daidai lokacin da ya fito, ai kila ma asara zai yi. Saboda haka wannan ba da shi ake yi ba. Jiya ma kuma muna magana da wasu ‘yan uwa akan mutum ya sai dala ya aje, shi ma shin ihtikari ne ko ba ihtikar ba? Wato a nan muna buƙatar mu fahimci wani abu. Na rasa hikiman yadda zan ma mutane bayani. Shi fa dan tattalin arzikin ƙasa yana lalacewa, dukiyan watan me ake cewa currency na ƙasa yana darajan shi na faɗi. In faɗin yayi yawa yana ta rugujewa. To baya daga cikin hikima kana da kuɗi saving ɗinka a account, sai ka bar shi a account ɗin, kuɗin na ta rugujewa. Ai ba hikima ba ne wannan. Wanda ya ɗauki kuɗinsa ya je ya sai gold don ya aje a matsayin kuɗi, ko ya je ya sai dala don ya aje saboda ita ba ta faɗi, ba ihtikari ya yi ba. Ya kiyaye kuɗinsa daga rugujewa ne. Ina son mu fahimci wannan. Wannan kwata-kwata bai da alaƙa da ihtikar. Na rasa yadda zan bayanin wannan point ɗin. Wato shi idan mutum a wata 3 da ya wuce ya sayi wannan abin dala ɗaya, kuma dala ɗaya tana daidai da naira 90 misali, ko naira 900 ko 900 wal iyazu billah, naira 900 misali. Sai kuma yanzu ya zo ya sayi wannan abin dala ɗaya, dala ɗaya tana daidai da naira 1,600 misali, sai ya je ya siya 1,600, a wata 3 da ya wuce ya siya naira 900. Ina son mu gane kaya fa ba su tashi ba. In dai 1,600 ya siya yanzu, a wata 3 900 ya siya, kaya ba su tashi ba. Kuɗin ƙasanku ne ya lalace, amma kaya suna nan yanda suke.
Ina fata an fahimce ni, ba abin da ya tashi, yana nan yadda yake, kuɗinku ne ya lalace. Sai kuka saye shi ɗara wata 3 da ya wuce, kuka saye shi 600,000. Wannan lalacewan kuɗin ba laifinka ba ne, ba laifi na, laifin siyasan ƙasar ne. Economic policies ɗin ƙasan su suka haifar da, ba fa ina nufin na wannan gwamnatin ba, dogon tarihi. Na faɗa a nan cewa tun 2015, wato mutane har gwamnatin da ta gabata ba a mata adalci ta wata fuska, ban ce komai nata daidai ba ne ita ma, amma duka muna tuna masanan tattalin arziki tun 2015 suke gaya mana za a shiga yanayi mai wahala. Su a ganin su dole sai an shiga wannan yanayin saboda gangancin da aka yi a wannan lokacin. Ko? To, gwamnatin da ta zo ta yi irin abin da ta yi, sai ta ƙara lafta bashi don tana tsoron a shiga wannan yanayin a zamaninta. Wannan gwamnatin kuma kila ta zo ta ga cewa a'a, ba abin da ya kamata ta yi ba kenan, suka canza siyasa. Dukansu dai ƙoƙari suke yi a ganin su menene zai mun maslaha ga talaka. A taƙaice siyasoshin ƙasa, abin da mu muke gani, mas'ala ce bayyananniya. Idan gwamnati za ta bari talaka ya zama duk abin da yake buƙata sai dai ya shigo da shi daga waje, ta bar daman a ci gaba da shigowa da shi. Mun karanta, ban san ko daidai ba ne ko ba daidai, amma na karanta kawai haka a jefe cewan a shekara guda giya kaɗai da aka shigo da shi ƙasar nan, watan na miliyoyin ɗaruruwan daloli ne, miliyoyin ɗaruruwa, giya kawai. To saboda Allah menene a giya? Wani value giya zai ƙara mana? Banda sharri da yake tattare da shi, ummul khaba'ith. To ire-iren waɗannan abubuwan, in gwamnati ta zo da siyasoshin da za su dakatar da isalatul lu'ab, amma ni da kai ba ruwanmu fa da waɗannan abubuwan, ba laifinmu a ciki. Saboda haka matuƙan ni ina mamakin wasu siyasat da ake yi, kuma wannan yake nuna mana cewa wato muna da aiki mai yawa a gabanmu. Muna da aiki mai yawa a gabanmu. Wasu sun yi iya ƙoƙari, ana ƙoƙari, Allah subhanahu wa ta'ala, wanda suke ƙoƙari Allah ya ba su ikon ci gaba da kamanta ƙoƙarin, kuma Allah ya ba mu ikon gyara waɗannan abubuwan. Amma za ka ga ana yawan maganan mutanen ƙasa su riƙa patronizing abubuwan ƙasa, wannan gaskiya ne. Amma fa waɗannan abubuwan duk daga gwamnati yake farawa. Idan gwamnati ta ce jami'an gwamnati ba ta yadda ba sai dai su shiga motocin gwamnati, kai ɗan kasuwa kuɗinka ne, ka shiga wadda kake so, illa a tsawwala maka tax. Ba laifi ba ne misali ka sayo ko daga ina, amma in har gwamnati ba za ta yi patronizing kayanta ba, kayan ƙasa ba, to ta yaya za a zargi talaka da matsalar rugujewan nairan ƙasa? Saboda haka waɗannan dai gaskiya bayyanannun abubuwa ne, bayyanannun abubuwa ne. Allah Ubangiji ya taimake mu. Muna Masar, shekara na 6 ina ɗalibi. Manyan mutane, kamar ka ce Perm Sec, General. Akwai wata mota a nan ana ce mata Lada, yanzu ba ta ko? Ba ta. To ina Masar, lokacin ko headmaster a Nigeria ba dole ya shiga Lada ba, amma a ƙasar Masar Perm Secs da generals na sojoji ita suke amfani da ita, ta ƙasansu wacce ake ƙerawa a ƙasarsu. Komin girman mutum, wannan motar yake shiga, wadda aka ƙera a ƙasan. Saboda haka tun da muka je ƙasan har muka bar ƙasan, kuɗin ƙasan bai ƙaru da ko sile 5 ba. Yana nan a tsaye, junai 3.3 da wani abu. Amma daga lokacin da suka buɗe su ma irin suna son su ji daɗi a shigo da kayan waje, ƙofofi a buɗe da sauransu, yanzu junai ɗin yana neman a ce ya linka haka sau 10 ko sau 10. Na'am, shi ma ya rushe, ya abin da yake faruwa da mu yake faruwa da su. Saboda haka wannan bayyanannen abu ne. In dai malamai suna yawan gaya mana, Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Husaini a wani littafinsa yana maganan yaya za mu dakatar da, wato za mu sa tattalin arzikinmu ya kyau. Farkon abin da ya faɗa ya ce zuhudu, zuhudu da musamman mu muke ta maganan zuhudu, zuhudu, mu canza mashi ma'ana. Mu mai da zuhudun mu zuhudu akan abubuwan da aka ƙera a waje, maimakon zuhudu akan kayan duniya.
Sai mu koma zuhudu akan duk abin da na ƙasan waje ne. Gwargwadon iko, akwai abin da baka da yanda za ka yi, amma abinci ka ci na ƙasanka zuhudan, ba za ka ci na waje ba. In ruwa ne, gwamnatin Obasanjo, kafin gwamnatin Obasanjo, kowane shago a kowace unguwa a garuruwanmu juices na ƙasan waje ake sha. Amma suna zuwa suka ce ba mu yadda ba, suka dakatar da wannan. Yanzu da yawa generations ɗin da suka zo bayan nan ma ba su ma san juice ɗin ƙasan waje ba. Ko ba haka ba ne? Kafin zuwan su Buhari, kowane gida shinkafan ƙasan waje ake ci. Ba na ce policyn ya yi nasara ba ne, kawai dai ina ba da misali ne. Da yawa masana za su ce maka bai nasara ba, to amma dai ni ban son shiga cikin wannan gardaman don ba duniya ta bace. Ni dai abin da nake gani a kwano na kawai nake magana a kai, da kuma wanda nake gani a shago. Yanzu gidan kowa ana cin shinkafar Najeriya, ko ba haka ba? To abin da ya kamata mu koya kenan. Tufafi, ko yaya, yanzu in ka je Kaduna, in dai kana son ƙasanka, in dai kana son ƙasanka, in ka je unguwan da textiles ɗin Kaduna suke, sai ka zubar da hawaye. Sai ka zubar da hawaye. Wajen su United Textiles ɗin nan, su menene, wannan manyan textiles ɗin da a 80s mun san attajirai waɗanda mutane ɗaruruwa, in baka ce dubbai ba, suke rayuwa a ƙarƙashinsu saboda wannan textiles ɗin na Kaduna da suke sana'anta atamfofi da ƙyallaye. Kafin ka ankara aka buɗe ƙofan China, aka bar mutane su shigo da 'yan China. Kafin ka ce komai, waɗannan attajiran da dubban mutane ke rayuwa a ƙarƙashin, sai da suka zo su ma suna neman yadda za su rayu. An talauta kowa, an talauta al'umma, an kwashe kuɗi, an canza dala, an je an sayo daga waje. Kamar yadda kullum ake faɗi, rigunanmu sun ƙara kyau, amma haƙiƙan mun ƙara talaucewa. A 90s a garin Zaria, zan iya cewa duka garin, ko in ce aƙalla rabin garin, na taɓa faɗi a nan wajen, ba za ka iya tsallake gida uku ba a rini a garin Zaria ba, ba za ka iya tsallake gida uku ba gidan da ake rini, ana rina tufafi. Kowa sana'a, duk matashi. Kuma ka san wannan amfaninsa yana da yawa ne. Wato zai hana zaman banza, zai hana shaye-shaye, yana da amfani ne da yawa saboda ya sa mutane kowa ya zama yana da abin da yake yi, kowa ya zama busy da ɗan sana'an shi, komin ƙanƙantan sana'a, duk garin masu rini ne. Tun da aka bari 'yan China suka zo suka gane yadda ake yin wannan tufafin, suka fara yowa daga China.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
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 أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Shikenan, ya zama tarihi. Yanzu ina jin ba gidan da ake yi. Ya zama tarihi. Duk masu wannan sana'an sun talauce, ba su da aikin yi yanzu. To haka za ka yi ta lissafa abubuwa. Na san farkon zuwan shi shugaba Buhari, ina kusa da wasu wanda suke harkan auduga ɗin nan, irin yadda ake ta ƙoƙari a raya wannan harkan sana'anta tufafi ɗin da sauransu a ƙasa, amma Saboda an riga an sa miyagu a cikin wasu abubuwan, abin ya ƙi yiwuwa, san rai. To idan ba mu dakatar da wannan san ran ba, mu dakatar da wannan haukan ba, to ba yanda za mu yi mu iya riƙe wannan nairar ba, haka za ta ci gaba da gangarawa, kuma muna ci gaba da azabtuwa. Amma abubuwa suna nan yanda suke, abubuwa suna nan yanda suke, ba abin da ya canza. Duk wanda yake zuwa Saudi Arabia ya sani, shekara 30 da suka wuce zuwa yau, riyal ɗin Saudiya bata canza da sile ɗaya ba, ko in ce bata canza da sile 5 ba. Ni dai tun da na santa, tun da na fara zuwa Saudiya shekara 30 da ya wuce zuwa yanzu, riyal tana nan riyal 3.7 da wani abu. Ita ce dala ɗaya, bata canza ba. Saboda haka abin da ka siya a wancan lokacin, in ka ga ya tashi, to shi ne tashin kaya. Nan ne mahallin shahid ɗin da nake so in iso gare shi. In ka ga abu ka saye shi a Saudiya riyal 10, ka dawo bayan shekara 3 ya zama riyal 12 ko 15, to kaya sun tashi. Amma a Najeriya ba kaya ne ke tashi ba, kuɗinmu ne ke rushewa. Ƙila wasu ma a real sense faɗi suka yi, ba su tashi ba. Ban san ko an gane ni ba. Dala ɗaya naira 400 misali, sai ka sai wannan abin a lokacin naira 500, sai dala ɗaya ta dawo naira 1,600, sai ka sai wannan abin 1,200. A haƙiƙa faɗi ya yi, bai tashi ba, ko ba haka ba? Allah ya taimake mu. Za mu bar ɗan abin da ya rage lokaci don tambaya. Mafita? Ƙila in ka ce a addinance da kuma iya, amma a siyasance ba abin da zan gane, me zan yi da shi? A siyasance ba abin da zan gane, amma dai na san cewa siyasa biyu da aka zo da su na tattalin arziki, na subsidy removal da floating ɗin naira, na san wannan siyasa biyun sun mana nauyi. Duk da ban ganewa, amma ina ji a jikina. So wannan biyun na san sun mana nauyi a lokaci ɗaya gaba ɗaya. Ba tare da kuma an ɗaga rayuwa. Kaga wato ni fa ba wai ina wai yabon wata gwamnati akan wata ba ne, amma ina sane cewa yanda gwamnatin su Obasanjo suka ɗaga albashin ma'aikata a lokacinsu da kuma tasirin wannan abin da yake mu muna waje, su muna ganewa. Muna gane bambancin 1997 da ya 2000 a jikinku, muna hango ku daga waje, muna gani, muna ganewa, amma wanda yake ciki kila ba dole ya gane ba. Da gaskiya mafita mafi girma shine zuhudu daga muntajat na waje da ake shigowa da su, mustauradat. Mu yi iya ƙoƙari mu patronizing abubuwan ƙasanmu. Matuƙan ba za mu yi wannan ba, to akwai matsala gwargwadon iko. Sannan kuma addu'a, to addu'a, amma fa addu'a mutum yana cikin ɓarna kuma yana addu'a, raini ne ga Allah subhanahu wataala. Ban san ko an fahimce ni ba. Mutum yana cikin, wato akwai sunan kauniya. Ni wallahi ba wai ina so a fahimci wannan. Akwai sunan kauniya, wato ƙa'idoji na kaun. Idan kai kaza, kaza zai faru. Kar ka je ka ce wai ka ja wuridin hana kiyaye rayuwa, ka je ka kwanta a hanyar jirgin ƙasa ka ce ta bi ta kanka. Akwai abubuwan da mu ganganci muke yi ba ƙasashenmu. Parties ɗin da ake yi ba a daina ba, ɓarnan kuɗin da ake yi da satan kuɗin ba a daina ba, kalar rayuwan da su masu samar da policies ɗin suke yi ba su daina ba, sannan kuma su ce wai ku yi addu'a Allah ya gyara mana. Haba jama'a, haba jama'a. Na'am, ban ce addu'a ba zai tasiri ba, amma akwai abin da fa yana buƙatan mu canza ne asalin shi. Allah subhanahu wataala ba zai ce maka zauna a ɗaki kai ta addu'a ga abinci ya baka, wai kai ta addu'a ka ƙoshi ba. Ina yawan gaya mana, duk in ka ga mu'jiza daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai idan asbab ba su yi aiki ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya zama kawai haka nan ranan farko ya ce bari in sa hannu a ruwa ku sami ruwa kowa ya alola ya sha ya ƙoshi. Baya haka. Zai bar ku ku nemi ruwa sai an nema an rasa. Duk wani sabab da ɗan adam Allah ya ba ɗan adam sai an bi an rasa, sai ya ce to bari in samar maku ta wata hanya. Ko? To mu ma haka ya wajaba, dole mu tashi mu bi asbab. Amma matukan ba za mu bi asbab ba, za mu ce muna dogara da Da mu'jiza daga Allah subhanahu wataala shine ta hanyar addu'a abin ya zo ya canza. Gaskiya kaman raini ne ga sunnan Allah subhanahu wataala, watan tsarin yadda Allah yake gudanar da halittansa. Dole mu gyara janibinmu, dole mu gyara janibinmu. Idan ba mu gyara wannan janibin kuma, ni ba ma ma'aikacin gwamnati ba ne, ban san abubuwan da ke faruwa, daga ɗan nesa nake hangen wasu abubuwa. Amma fa idan ba a gyara ba, kar mu tunanin wani abu zai gyaru. Kar mu tunanin wani abu zai gyaru. Kawai dole ni da kai mu gyara abin da ke gabanmu. Wannan halin da muke ciki kuma, daga cikin mafita, yan uwa, kowa ya yi ƙoƙari gwargwadon iko ya noma abin da zai ci. Kowa ya yi ƙoƙari ya samar da abin da zai ci ko sashin abin da zai ci, ko ta yaya zai yi. Ka zama kana samar da abin da za ka ci gwargwadon iko. In ba za ka iya duka ba, ka samar da wani sashi. Yana daga cikin mafitan da muke buƙata mu yi amfani da shi. Babu lokaci. Na'am, akramakallah. Wajen noma fa yawanci cewa ake ba a da shi, amma ba a rasawa. Ba a rasawa ko a tsakar gidanka. Kwanan nan na ga wani mai noman doya ana ta nuna shi ko yana koya mutane yadda ake noman doya a buhunhuna. Ko wannan kai, komin kankantan abin da za ka yi, yawanci cewa ake yi ba a da shi. Amma in ka je wasu ƙasashe za ga har saman gidajensu wuraren noma ne. Na'am.
Za ka iya ka noma cucumber sai ka kai ka karɓo shinkafa.
Ka gani, in ba ka da gona sai ka noma cucumber, sai ka kai kasuwa ka karɓi shinkafa. Shikenan, kaga an samu. Ko yaya dai, dan Allah a dan noma wani abu. Zamanin ya kai dole sai da haka, akramakallah.
Akwai yanayi da wasu garuruwa a arewacin Najeriya suke yi, tambayan bai shafi wannan karatu ne.
Na'am.
To, na abin da ya shafi aure, wani abu da ake ce ma baiko. Idan an je baikon, a wakilan shi yaron da yake so za su je gidan sadu da waliyin yarinya a gidansu. Za a je a zauna, za a yi tambaya kamar yadda ake siga in an zo ɗaurin aure. Za a yi tambaya, za su har tattauna batun sadaki. Wani lokacin su ɓangaren yarinyar za su ce to za a yanke sadaki. Wani lokaci kuma za su ce to in an yanke ɗin ma a ba su a lokacin suna kafin wannan duk kafin sa rana ne a ba su saboda suna buƙata da shi. Wani lokaci kuma za su ce a'a, an yanke amma a bari sai lokacin ɗaurin aure sannan sai a kawo sadaki. To a jiya an tattauna a wata lajina ta ɗaliban ilimi, duka dai sai aka ittifaki cewa a kawo maganar zuwa wurin ku cewa wannan za a iya ɗaukar shi a matsayin aure.
Ai kowa ya san ba aure ba ne, su ma ba su kiran shi aure. Inda zai rasu a lokacin za ta yi idda? Za a bata gado? Su ma sun san ba aure ba ne.
Wasu cikin malamai sun kawo cewa saboda wai duk abubuwan da aka yi su aure a nan.
Akramakallah, mun sani a nan ƙasan ma da manyan malamai wanda suka ce wannan yana matsayin aure, amma kuskure ne. Da manyan malamai kamar Sheikh Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahma, yana cikin wanda suka tafi akan cewa wannan abin yana matsayin aure. Wato amma kuskure ne wannan fahimta. Yanda na ji an ce, dan ban ji daga wajensa ba, kada a ce min ina zan iya faɗin da yawa na ji ya ce min ya ce. Eh, amma ba aure ba ne, ba aure ba ne gaskiya. Illa zai iya dar'in haddi, zai iya dar'in haddi saboda akwai shubuhat a cikinsa. Ba na so in fassala cewa zai iya dar'in haddi, da gangan na faɗe shi da wannan uslubin saboda kar ya zama fitina. Amma ƙila in mun sami lokaci sati mai zuwa, yanzu lokacin sallah yayi, ƙila mu ƙara ɗan tafsir a ciki. Amma ni subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.